Irin wannan kwalliya.
Me haka Kofur Audu?
Muna ganin wannan alheri zai zira ni garau garau ce, ba nama ba kaza.
Kin ga ke ma kin samu da ba ta da kin shiga leburun ba ga ta nan.
Ba za ka taɓa iya tsere mana ka kai labari ba.
A satin da ya gabata cikin shirin
Kowa ya da ƙoƙarin nema.
Cewa ne ki je ki an so kuɗi. Ban ce ki sa ki ba haƙuri ba waya.
Yanzu da rashin lafiyar tata zan ji koko da wannan kuka da kike ta yi.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji tsoron Allah, Malam Kabiru.
A tura mu kotu duk abin da za a ajiye ta wayo Allah na.
Sa na cin kanka, ba na son ka kuma ban san aure ka ba.
Haya.
Daɗin Kowa sabon salo.
Haba dakta. Yanzu duk bayan kuɗin nan da na biya a baya ka ce sai na ƙara biyan wasu kuɗin.
Alhaji Mala, kar fa ka manta. Na riga ya na gaya maka fatintini. Wa'yancan kuɗin na gwaje-gwaje ne, ba wai wanda za a yi mata aiki ba ne.
Yanzu ina zan samu 350,000? Alhali dakta ka san halin da muke ciki a ƙasar nan. A taimaka a yi mana discount don Allah.
A gaskiya Alhaji Mala, this is all I can do for you on this case. So gaskiya duk irin wani discount da zan maka a wannan case din na riga na yi maka shi.
To shikenan. Dakta, dan Allah duk irin yarinyar a bata kulawar da take buƙata. Ni yanzu zan fita in je na yi iya ƙoƙari na domin na samo kuɗin. Ni yanzu zan fita na je na yi iya ƙoƙari na domin na samo kuɗin.
Okay. To amma fa ka hanzarta. Because a yanayin jikinta fa wurin rashin lafiyar nan nata karuwa yake yi. Kada a je a kai matakin da za mu iya rasa yadda abin da za mu yi mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke Buntalo, ina za ki je ne?
Makaranta za ni ba Reno.
Makaranta?
Eh.
Wace makarantar za ki je? Bayan a nan Malam Kabiru ya ce ba ke ba zuwa makaranta.
Wallahi ni dai sai na je makaranta.
Malam Kabiru, fito fito ka ji sabon labari.
Oh, Matokala. Ya aka yi ne?
Fito.
Me ke faruwa?
Wallahi sai na je makaranta.
Iye, Buntalo ni kike mayarwa da martani? Cap dija. Malam Kabiru.
Babu da liki sake ni ta kaɓin makar dan Allah.
Me kike cewa? Ye?
Buntalan da ka hana zuwa makaranta, to na kama ta za ta yi sata fita.
Ja'ira, yabba kwala uba. Wato ke da hakkin yi wa yanda za ki rinka fatar hanya ki gudu ki je makaranta ko? Lalle, Alƙur'an nasara sun yi malai. Nasara sun yi galaba da mu, Allah sun ci riba da mu. Tana ina? Miko mai ita nan, miko mai ita nan. Ja'ira, ja'ira. Ban ga miki cewar ba, ban ga miki cewar ba. Da ke da makaranta har abada ba. Mutum ina raye, na ga miki ba ke ba karatu. Bara za mu tafi mu rinka neman abinci da ke a'a.
Haba, sai yanzu na ji zance, in ban da rashin kan gado irin na Alawiyya, ya za ta ɗauki yarinya ta kai ta makaranta? Alhalin ya kamata ta bar ta a gida Ta zauna ta dinga taimakawa iyayenta. Wani ta tafi makaranta tana ta faman gantala akan titi. Maza ki je ki cire kayan makarantar nan ki zo ki ja min ruwa a rijiya.
Dan Allah Baba Delu, ki bari in da daga makaranta ko me kike so zan miki dan Allah.
Au. Ba za ki je makarantar ba ja'ira, ba za mu tafi, mu tafi.
Kwantar da hankalinki yarinya, ke da makaranta sai a lahira in ana yin ta. Maza ki je ki cire kayan. Maza ki je ki cire kayan ki. Za ki je ki cire koko sai na zambuɗa miki. Makarantu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana. Wannan yawan kukan da kike ta yi ba dare ba rana ba zai amfanar da mu komai ba gabaki ɗayan mu.
Amma bai ci ba dole ne kuka ba. Ka duba ka ga irin wahalar da yarinyar nan take sha.
Addu'a zaki mata ba kuka ba yana. Wannan kukan da kike zai iya karye min da zuciya.
Yanzu ya kuka yi da daktar?
Dakta cewa ya sai an ajiye masa 350,000 cas kafin ma su fara taɓa ta.
350,000? Don wannan minor operation ɗin appendix ɗin?
Shi ya yi min bayanin cewa operation ɗin ba ƙarami ba ne, tunda ciwon ya kumbura sosai har ya kai matakin ƙarshe. Sannan kuma ga wannan chronic ulcer ɗin da ke neman yi wa hanjinta illa. Don haka ana buƙatar kayan aiki sosai.
Duk da haka baban Bintu kuɗin ya yi yawa mana.
Ke kanki kin san irin waɗannan asibitocin na kuɗi yadda suke caji. Ni kaina ma gama kullewa gaba ɗaya. Na rasa inda zan samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarrabawa ce. Duba ka ga watan da ya wuce na karɓi adashi na. Na tura musu ya gana kuɗin kayan gadon ƙanwata Falmata.
Ba komai yana. Allah zai ba mu mafita. Yana, ke da ki ci gaba da addu'a kuma da tawakkali ga Allah. Allah zai ba ta lafiya insha Allah.
Hamiti, don Allah duk wani ƙoƙari da za ka yi ka taimaka ka yi. Don kar mu zo mu rasa Bintu.
Ke dai ki ta mata addu'a. In Allah yadda za ta samu lafiya. Allah zai ba ta sauƙi. Ina zuwa.
Ina za ka je to yanzu?
Ba nisa, ina dawowa.
Haƙiƙance, a duk inda ake tallafawa marayu da marasa shi, ayyukan ta'addanci ba za su samu gurin zama a
Alhamdulillah, Allah na ma godiya. Yau Allah ya taimake na kammala ɗinkin Sadiya mai kwale. Kai wannan mace da nacin jaraba take.
Ke kuma ga ki da jarabar son kuɗi ko?
Ka ji baban Badaru. To da ni da kai wa yafi wani son kuɗi?
Na rantse da Allah Baraka kin fi ni son kuɗi. Ke da kike kwana sir akan keken nan kina ɗinki akan ₦500.
A kuma har da sharri? To yaushe rabon duniya da yin ɗinkin 500 ma, 1000 ma ballantana na 500. Malam Audi, me kuma yake so da kai?
Wai sani. Salamu alaikum. Na'am Malam Audi. An tashi lafiya? To madalla. Eh, ina gida. To shikenan sai ka zo.
Me yake nema a wurin Malam Audu?
Allah masani, wallahi ban sani ba. Cewa yayi yana so mu haɗu.
Idan ta yi wari, za ta fito kowa ya ji.
Anti, tun jiya kike faman kuka ba ƙaƙƙautawa. Ki haƙuri mana.
Ibrahim, ai dole ne kuka. Ka duba fa ka ga irin wahalar da Bintu take sha. Gashi yanzu har kamanninta sun fara canzawa.
Haƙuri zaki yi, anti. Cuta ai ba mutuwa ba ce.
Mami, ruwa zan sha. To, sannu. Ɗan ƙoƙarta ki tashi kin ji? Ki samu ki sha ruwa. Sannu.
Ya ishe ta kawai ƙarama.
Ya isa.
Sannu Bintu.
Sannu kin ji?
Sannu Bintu. Ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya sauke.
Mami, ina daɗi yake?
Yanzu ne ya fita, ya ce ba zai jima ba zai dawo. Sannu.
Mami, mutuwa zan yi.
Bintalo! Bintalo! Wai ina Bintalo take ne? Sai faman kiran sunanta nake yi, ba ta samu ba. Delu? Wai na kika aike ta ne?
Babu inda na aike ta, tun da ka hana ta zuwa makaranta shikenan ta shige ɗaki take nurkufancin.
Bintalo, ba mu je neman na abinci. Delu, duba min Bintalo nan ki gani. Yanzu haka ta kama shegen baccin nan nata kamar na kasa.
Iye, munafuka, me aka yi miki kike shashshekar kuka? Malam Kabiru! Malam Kabiru! Yau na ga ikon Allah.
Anti. Anti, ba kuka ya kamata ki ba, addu'a ya kamata ki mata. In Allah da za ta samu sauƙi.
Ibrahim, kullum jikin Bintu yana ƙara bani tsoro wallahi. Na rasa yadda zan yi da raina. Ga ciwon ta kullum ƙaruwa yake yi. Yanzu ga shi likita ya ce sai an ajiye 350,000 kafin a yi mata aiki.
350,000, anti? A wannan halin?
Ga shi kawunka ba shi da halinsa, babu inda zai samu a yanzu. Ni kuɗina da na ɗauka da shi da na ɗauka na riga na ba da kuɗin gadon ƙanwata Falmata.
Haƙuri za ki yi, anti. Yanzu ga shi kin bar Binti ita kaɗai a cikin ɗaki. Ki je ki kula da ita. Ni kuma zan je in dawo.
Ina za ka je, Ibrahim?
Ina zuwa, anti.
Kuka na yi ya tabaraka mannani jabbaru kairu Allah na.
Uwar gida ran gida. Haba, wai me ake miki ne kike ta faman fushi?
Gaskiya baban Badar ba zan ɓoye maka ba. Kawai mu'amalarka da Hansatu ce ba na so.
Haba Baraka, me ya kawo magana Hansatu a nan? Kina ji fa da kunnanki. Malam Audu ne fa ya buga min waya.
Kaga dan Allah dakata. Ni fa ba yarinya bace balle ka zauna kana yaudara ta. An riga an wuce wannan wurin.
Me yake nufi ne?
Oh, kana nufin baka san abin da nake nufi ba? To bari na sake jaddada maka ka sani. Ba zan taɓa zama da Hansatu inuwa ɗaya ba. Sai dai kai abin da za ka yi.
Kishi kumallon mata. Barakata, dan Allah ki taimaka ki dan dora min ruwan zafi in watsa jikina.
Yawwa. Ya latifu dubu kursin talata yara.
Wai wai wai. Wa'annan kuɗi kuma daga ina tab. Rabo da minan lahi. Tsuntsu daga sama ga sashe. Oh oh.
Haba Malam Kabiru, wai me kake yi a cikin ɗakin nan? Har yanzu ka kika fito, ni fa a matsa nake fa, ina so in shiga ban ɗaki, in na saki buntalo fa gudu za ta yi.
Batogala, babbar riga ta ce nike gyarawa. Eh, ga nan fitowa. Batogala, wai ina Bintala ne?
Na'am. Ga ta nan ja'ira mara arziki.
Kina ina?
Mara arziki.
Zo nan.
Dan Allah baba ka bari in je makaranta dan Allah. Na san yanzu za a fara jarabawa.
Bintalo, ba abin da zai hana ki zuwa baran nan, domin babu wani abu da to ƙasa za mu ci in ba mu je bara ba, wuce mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Ah, Na'am.
Malaudi? Barka da zuwa.
Yawwa. Malam Musa?
Ayo.
Gidan lafiya?
Lafiya kalau.
Yaya iyali?
Lafiya alhamdulillah, kowa lafiya.
To masha Allah.
Ai tun da muke waya da kai.
Na'am.
Nake ta zuba idan zuwanka. Sai na ji shiru.
Yo ai ni ma tun da na fita, Allah cikin hukuncinsa sai na karo da mai gidana. Ya ce ai jiya jiya nan da daddare hukumar wato fasa ƙwauri ta kama kayansa. Shi yasa ka ji shiru.
Subhanallah. Subhanallah.
Eh.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
Abin bai yi daɗi ba.
Kai kai kai. Haba ai ba daɗi. Ba daɗi wallahi. Eh, Malam Musa.
Na'am.
To Allah do annabi. Kar a gaji da ni. Kar ka ƙosa. Maganar Hansatu ce da ta kawo ni.
Ina jin ka, me aka yi mata?
A ba wani abin da aka yi mata. Dama alƙawarin nan ne da kai, ko ba haka ba? Kun yi alƙawarin dama za ka dawo da auren nan. Har ma ka ce za ka kawo sadaki. To na ji shiru. Malam ya ci shiruwa. Shi ya sa fa na biyo ba'asi in ji me yake faruwa.
Wato Malam Audi.
Na'am.
Lamarin Hansatu ne
Eh.
yake da matuƙar wuya.
A'a. Kai me yasa kake haka ne? Haba Malam Musa. Hansatu fa 'yar uwata ce. Na san komai da komai a cikin al'amuranta. Don haka na zo in baka haƙuri. Kuma da auren nan naku. Na tabbatar shakiyar yarinyar nan ta yi nadama duk irin iya shegen da ta shimfiɗa maka.
Haka za ta faɗa maka, amma kuma
Yo, haba, haba da Allah, haba Malam Musa. To Allah, do annabi bana son wani tashin tashina. Kai haƙuri, ka mai da ita. Kai ka huta, ni in huta, ita ma ta samu nutsuwa. Ko ba haka ba?
Haka ne, ni kaina ban so a ce an samu tsawon lokaci kamar haka ba a yi abin ba.
Na'am. Eh.
Ganin yadda Baraka ta shiga wani hali ne, to shi ne kaga ya sa na ja da baya.
Eh. Malam Musa, me kake nufi?
Eh mana.
Iko sai Allah. Yanzu kana nufin Baraka ce za ta daidaita maka al'amuran cikin gidanka?
Oh, ni dai na shiga uku. Ba dai na yada kuɗin nan a masai ba. Amma in dai haka ne, bari in sauri in je in duba.
Ina so ka saurare ni.
Ina jin ka.
Da kunnen basira.
Na'am.
Baraka ta tsaya kai da fata, ta ce lallai ba za ta sake zama gida ɗaya da Hansatu ba, sai dai in raba musu gida. Ma'ana in kama mata haya. Ni kuma a halin yanzu ba ni da kuɗin da zan je in kama mata haya. To wannan dalili shi ne ya sanya ka ji na yi shiru.
To a gaskiya na fahimce ka. Ka san komai ko a sai da hali. Eh, ikon Allah. Na fahimta. To dai Allah ya kyauta.
Don haka yanzu, ka ɗan bani lokaci in je in ci gaba da lallaɓa ta, in rarrashe ta, idan Allah ya sa ta yarda, to shi kenan zan neme ka in sanar da kai yadda ake ciki.
Eh. Na'am. Subhanallah. To, to ai shikenan ba komai.
Eh,
Eh, Allah ya kyauta.
amin.
Eh, ni zan koma kasuwa.
To,
Eh, duk abin da ake ciki kuma?
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
To Allah ya ka sanar da ni.
Eh, insha Allah.
Eh, Allah ya kyauta.
Zan sanar da kai insha Allah.
Eh.
Bari in je in ci.
Eh, eh.
Kawu Bala?
Lafiya lau, alhamdulillahi.
Tab, bija. Lallai. Yau a gidan nan za a yi alo tsiya alo danja. Wa billahi lazi ba zai yiwu ba. Tab! Ina, ai ba zai yiwu ba wallahi. Ba za ta taɓa saɓuwa ba bindiga a ruwa.
Kamar kaza da kwai fashewa a ciki. A Bintalo, kar fa ki manta duk abin da aka samu a barin nan da ke ake zama a zo a kama ci, ko?
Ni baba bana so in dinga zuwa baran nan, na fi so in dinga zuwa makaranta.
Allah sarki, ya haƙuri Bintalo, ya haƙuri kin ji? Muhimmancin baran nan ya fi muhimmancin zuwan ki karatu. Da wannan barar fa muke cin abinci. Kin ji ko? Ita ce hanyar cin abinci. A'a. Kaga ja'ira? Bintalo? A'a. Wace irin ganta fulfula ce wannan kuma? Bintalo? A'a, kaga ja'ira yarinya? Bintoci?
To shikenan. Ba damuwa. Sai an jima.
Yawwa. Baraka, kin dafa mu ruwan zafin in juya dan watsa?
Ban dafa ba.
Baraka, ina so ki fahimce ni da kunnen basira. Duk abin da zan yi, ba zan taɓa yin abin da zan musguna miki ba. Na je na buga na buga ban samu kuɗin nan ba. Baraka, dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri Hansatu ta dawo gidan nan ta zauna.
Au, huɗubar da Malam Audun ya yi maka kenan? To wallahi ba zan taɓa amincewa ba.
Haba Baraka, ya muna magana ta fahimtar juna, kina ɗaga murya kuma.
Fahimtar juna? Wani fahimtar juna ya rage tsakanin ni da kai? Ai babu sauran wani fahimtar juna. Abin da nake so ka sani shine ina nan akan bakana. Babu gudu babu ja da baya. Wallahi ba zan taɓa zama inuwa ɗaya da Hansatu ba. Sai dai akwai shawara ko kuma in ce akwai zaɓi guda biyu. Saboda haka cikin biyu sai ka zaɓi ɗaya. Ko dai ka je ka kai Hansatu can inda zaka kai ta tunda har kaga kana ce kana kuma buƙatar hakan, ko kuma ni in fice in bar mata gidan nan, sai ka zaɓa. Na ce ka rabu da ni. Ha'a, ko ba ka fahimtar abin da nake faɗa ne? Da Hausa fa nake maka magana. Ka ƙyale ni, ka je ka ci gaba da yin abin da kaga dama. Ni dai Baraka na san cewa kawai na gama da kai a rayuwa.
Ya kike faɗa irin wannan? Haba da Allah Baraka. Da Allah ki daina irin wannan. Allah Baraka. Halo Bala? Ina cikin gidan. To ka zo ka same ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Bintalo?
Sannu yarinya. Sannu yarinya, kin ji ciwo ne? Sannu yarinya, ina dai fata baki ji ciwo ba dai ko?
Me yake faruwa ne? Bintalo, ina kike?
Ga ta nan baba.
Ni gaskiya ba zan je wajen shi ba.
La ilaha illallah.
A'a. Baba, ba tare kuke ba?
Ni kuma ita nan gurin mu tafi neman abinci. Ita wai ba ta zo ta raka ne neman abinci, ta fi zo ta je can ta bi nasarar asarar duniya. Ko?
Baba, yarka ce kuma ta zuwa wajenka?
Wai ita abin da take so wai a kai ta makaranta, ni kuma da ba ta makaranta nake ba, ta ciki na nake. Eh, ina daga kuɗin biya mata kuɗin karatu.
Haka ne yarinya?
Duk na ji bayanin da kuka yi. Gaskiya ne. An Baraka. Haƙurin nan da kika saba yi, shi za ki ci gaba da yi. Ni a ganina da sabon gini, ai gwara yaɓe.
Yawwa Bala, don haka nake son ka. Haka ‘yar uwarta Dr. Amina ta gaya mata, amma ta ƙi.
To ba sai ka je can ka aure ta ba, ka kai ta inda za ka kai ta, ai dai ka riga ka ji ra'ayina ko?
Baraka, ban san ki da wannan halin ba.
Kawu Bala, ka dai san baka taɓa ban shawara na tsallake abin da ka faɗa ba ko?
Gaskiya ne.
To wannan lokacin tun da kaga na kafe na dage, dan Allah ina roƙonka, abin da nake so da kai ka fitar da kanka kawai a cikin wannan lamarin. Kawai ni dai na riga na faɗa sharaɗina. Ko dai na zauna ni kaɗai a cikin gidan nan, ko kuma ya kawo ta ni kuma na bar gidan nan. Kalas.
Mata? Mata?
Iyayenmu ba?
Hajiya, zan faɗa maki gaskiya, ba yadda za a yi yanzu in bar Bintalo ta ci gaba da zuwa makaranta a wannan hali da nake ciki. Dan ga maki gaskiya yawwa.
Me yasa baba?
Yanzu nace magana. Bintalo nan ita ce take raka ni bara. Tunda ta ɗari zuwa makarantar nan, ran nan da ta tafi makaranta na fita, na tafi bara ni kaɗai, sai da wata mota ta zo ta bangaje ni. In ban da Allah ya sa ina da sauran shan ruwa, da yanzu na zama sai tarihi, da ina can a kushewa ta wallahi.
Subhanallah, Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Saboda haka baiwar Allah, in za ki ba mu na annabi ki ba mu na annabi kawai mu yi gaba. Yawa, in kuma za ki ba mu ba shikenan, ba sai da za a yi. Yawa. In Bintalo, kina ina? Karɓo na annabi da idan ba za ta bayar ba ki zo mu wuce dandali, mu je can mu samu ga hantsi ya riga ya take.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙale yarinyar nan.
Haba malama, kin cika nacin tsiya. Me ya riba kin ta je makarantar nan ne? Iye? A?
Baba, idan wannan yarinyar ta yi ilimi, kai ma za ka amfana kuma ka ji daɗinta, kuma duk al'umma su amfana da ita.
Ke, bari ki ji, ba na son iya yin tsiya. Tun zamanin Mangofak mai haƙoran ABCD muke jin wannan irin wannan maganar, har yau ba mu ga abin da aka barkata ba.
Anti. Anti, wani abu ko zai yadda.
Wai kuma me ake ta fama ɓata mana lokaci? Bintalo, zo mu tafi. Kina ina?
Baba, yi haƙuri, ina zuwa.
A shi kenan an zo an shimfiɗe mu a rana?
Baba, ga yi sadaka saboda Allah.
A'a. To, wai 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 kai jama'a. Bintalo?
Na'am.
Nawa ne nan?
1000 ce baba.
Bugun Abuja. Allahu akbar. Allah ya karɓa, Allah kai gaban annabi. Yawwa.
Amin baba. Ina so ka taimaka ka ƙale ta ci gaba da karatunta.
A baiwar Allah, wannan ba huruminki ba ne. Dan kin ba da sadakar ₦1,000 kacal. Ki zo ki kawo min wani ra'ayinki daban, ba zai yiwu ba. Yawwa.
Ba haka ba ne baba.
Haka ne mana, a dan kin ban ₦1,000. Da za ki aje min kuɗin cefane na kullum wanda zan ci in ƙoshi da ni da iyalena, da shi kenan sai in ƙyale Bintalo ta je ta yi karatu, ta yi digiri, kai har ma digirgir ta je ta yi, ba shi kenan ba sai me?
Kar ka damu baba. Zan ga abin da zan yi a kai.
Yanzu ne zai magana.
Wallahi yana tun da na fito nake ta neman yadda za a yi. Yanzu haka magana da nake miki ina nan majalisar Alhaji Buba ina jiransa.
Baban Binci, don Allah ka ƙara ƙoƙari ka yi duk abin da za ka yi ka samo kuɗin nan, don Allah.
Shikenan, ba komai yana, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah I will do my best.
A'a. Ya haƙuri da Allah Alhaji Mala. Wani mutumin ƙauye ne ya takura min wai sai na je na ga wata gona a can yamma da gari. Shine muka tafi na je na ga gonar. Don Allah ka yi haƙuri, kai mun uzuri.
Yawwa, Baraka, ga 500. Idan Badar ya dawo, ki ba shi ya je ya karɓo min huluna na. Malam Tsalha ya buga min waya wai mai gari yana son gani na.
A ko dai kana so ka je wurin H injiniyan naka ne?
Baraka kenan. Allah ya kuci zuciyarki. Sai na dawo din.
Aikin banza. Wai ni za a zauna ana wa daɗin baki ana raina min hankali. To wallahi an sha ni na warke. Ba zan ƙara zama a cikin gidan nan a ci gaba da cusan baƙin ciki ina haɗiya ba.
Haba Alhaji Mala, haba Alhaji Mala. Na ce maka ka bar batun sai da motar nan. Ni fa shawara nake baka, ba umarni nake baka ba.
Alhaji Buba, ni fa sayar da motar nan shi kadai ne mafita a gurina. Saboda samun lafiyar Bintu shine kwanciyar hankalina da iyalina.
To shikenan, motar ka ce ba tawa ba. Tunda ka yanke shawara za ka sayar, nawa aka taya mota?
Ban gane nawa aka taya ba. Motar da take a wajen ka tintintintini, sannan ka zo ka ce min wai yanzu nawa aka taya? Kawai ka shiga ka ɗauko min mota, abin da nake so kenan, na kai ta wajen dillalai a yi mata kuɗi.
A ba za a yi haka ba. Ba maganar dillale, kaka kawo maganar dillale. Nawa za ka sayan min da mota ba matsala, sai mu gyaro ta. Ai ba sai an yi maganar dillale ba Alhaji Mala.
To shikenan, yanzu za ka bani 450,000.
Me kace? 450,000? Wannan tsohuwar motar hauka ake yi? Na ce hauka ake yi? Haba Alhaji Mala. Kamar baka san mota ba? Wannan rubabbiyar motar taka?
Kaga Alhaji Buba, ba na son wulakanci. Kaga ba tallan motar nan na ɗauko na kawo maka ba, balle kai mun tayin wulakanci. Kaga ba ni makulli na in je in kai motar nan wajen dillalai a yi mata kuɗi, in ya so na zo na fitar da abin da kake bi na na biya ka, kawai shikenan.
Alhaji Mala, baka rabuwa da maganar dillalan nan, ya isa. Don Allah ya haƙuri, ya haƙuri abokina. Ya haƙuri, ya haƙuri, mai da wukar. Motar nan zan saya. Ko ɗan baba zan saya wa motar nan ya samu abin ɗan shawagi a gari. Nawa za ka sayi mun da mota?
Ah, to ai ni na riga na gaya maka abin da nake so, yanzu kuma ya saura gare ka ka duba ka ga nawa ka rage.
To, Alhaji Mala, idan ka duba motar nan taka a yanayinta, gaskiyan magana ba za ta wuce 250,000 ba.
Ina jin ka.
Tsohon inji ne akan motar, kuma tana hayaƙi. A taƙaice dai tana buƙatar ringi ko kuma a sake injin gaba ɗaya a sa sabo. Motar nan taka.
Dr. Kurugu.
Hello Alhaji Mala.
Ina jin ka.
Ya tun safe muke ta jiranka za ka kawo kuɗin nan, amma har yanzu baka zo ba. Jikin yarinyar nan fa is getting worse fa.
A dai ƙara haƙuri don Allah dakta. Please, a ƙara yin haƙuri. Ina nan ina ta ƙoƙarin haɗa kuɗin, in Allah ya yarda a yau ɗin nan zan haɗa kuɗin ma gaba ɗaya na kawo su.
Ok, to amma fa ka hanzarta gaskiya.
Ok, ba komai insha Allah.
Yawwa, ka hatta ma?
Alhaji Buba.
Ka hatta ma?
Eh, kawo kuɗin, na sallama maka motar.
Ka sallama mun?
Eh, na sallama maka.
Ka sallama mun?
Eh.
Ka sallama?
Eh.
To, madalla, mu je gidan ba kuɗin.
To shikenan.
Amma kakka manta akwai magana kuɗi a tsakaninmu. Ka tuna?
Eh, ina sanar da wannan ai.
Idan muka je yanzu zan baka ₦100,000. Zan zama ₦120,000. Sauran 50,000 kuma idan aka kwana biyu zan baka.
Yanzu Alhaji Buba haka za ka yi min? Yanzu abin da za ka yi min kenan? Alhaji Buba, ka fi kowa sanin halin da nake ciki? Kuma yanzu Alhaji Buba ba za ka dubi irin amincin da ke tsakaninmu ba?
Aminci? Ai ba magana aminci a magana kuɗi.
Au, Alhaji Buba, haka ma za ka ce?
Haka zan ce mana.
La wala quwwata illa billah.
Idan da magana aminci, ai ma'aikatan ku ba za su dinga zuwa gidana dare da rana suna karɓar kuɗin wuta a hannuna ba. Kai dai kawai mu je gida, Hajiya Bilki tana can tana jira na in ba kuɗinka.
Wannan yarinyar da ke gani, tunda ta zo makarantar nan take ba mu problem. Matsalolinta da yawa suke. Na yi regretting ɗin admitting ɗinta a makarantar nan.
Malam, ba amfanin tone-tone, ka san lamarin yara sai a hankali.
Ba matsala ta ita kaɗai ba, har da na babanta, har da na wani brother ɗinta. Ga sister ɗinta ta yi alkawarin za ta turo kuɗin books, wadda har yau ba a saya ba.
Wannan shi yasa nake so ta koma makaranta, domin ta fara ɗaukar tabi'un babanta daga wajen yawon bara. Tun da har ita take gaya min cewa daga an ba babanta kuɗi magana ya ƙare. Wannan ba babban masifa ba ne ga al'umma?
To, ashe su ke ma sun nuna miki halin nasu. Saboda ko kuɗin PTA ma Yarinyar nan bata biya ba, shi yasa aka kore ta. In fact, matsalolinta suna da yawa.
Ba koyon malam, duk na ji bayaninka. Abin da nake so da kai yanzu a mayar da ita aji.
To ya za a yi da kuɗin makarantar?
Na ɗauki nauyin karatunta a ƙarƙashin gidauniyata. So duk abin da ake buƙata nawa ne bil ɗin.
Ok?
Tashi mu tafi.
Gafaran ku dai ƴan uwa.
Lale marhabin.
A'a.
Kabiru makaho, Kabiru makaho ne.
Ikon Allah, murya nake ji kamar ta ya uku turu. A kai jama'a.
Malam Kabiru kenan, wai yaushe za ku daina wannan ƴar tsama tsakaninku da Malam Ya'u?
Haba Audu. Ai ni tsakanina da ya uku turu babu wata tsama. Illa don iyaka bakin kishi irin nasu tun lokacin da na kaza shi wajen Delu.
Allah sawaka. Allah ya sawaka. Menene abin kishi? Matan da ka aura ka kasa riƙe ta. Tana yawo a titi tana neman abinci. Aka zo kai mun wata bargar banza.
Kai Ya'u, ka je ka binciki ƙwayar idonka. Alƙur'an ba matata ka gani ba, ba Deluwa ka gani ba. Matata na can gida daram tana zaune tana shirya man abinci tana jira an gwanta ya zo kwashi gara Alƙur'ani Allah. Yawwa.
To, Malam Kabiru, ga matar da aka ce an bari a gida akan titi.
Deluntawa?
Malam Kabiru, ba ni kuɗi na.
Ikon Allah.
Antin gaya miki wani abu?
Faɗa min Bintalo, ya aka yi.
Shugaban makaranta ya ce ba biya mun kuɗin makaranta ba ko?
Haka ya ce.
To wallahi ƙarya yake yi.
Kai Bintalo! Ki dubi babban mutum kamar wannan ki ƙaryata shi ki ce ƙarya yake yi? Wannan ai mummunan tabi'a ce.
Wallahi ba ƙarya ne mai ba. Lokacin da Anta Alawiya ta zo sai suka yi ciniki ta bashi 10,000.
10,000? 10,000 fa kika ce?
Allah da gaske nake.
To na ji. Daga yau ki daina ƙaryata babba. No matter how. Kina ji na?
To
Ki sake ƙaryata babba, ba kyau. Wannan ba tarbiyya ne mai kyau ba.
To.
Shige mutum.
A, kawu ka dawo? An dace?
Eh wallahi, na ɗan samu wani abu, Ibrahim.
To kawu, ga wannan.
Ah, kuɗin me wannan?
20,000 ne na ɗauko daga savings ɗina.
A'a.
Domin a cika ɗan yau Binta aiki.
Allahu akbar. Kuma har da kuɗi haka da yawa, Ibrahim. Wannan irin kuɗi haka? Na gode, Allah saka da alheri. Ibrahim, Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan iyayenka.
Amin.
To yanzu ina yana take?
Tana ciki.
To mu je.
Wane irin gaskiya zai faɗa min? Ni dai ya bani kuɗi na ko in ƙararsa.
Haka muke so, ka biya ta kuɗinta.
To ɗan baƙin ciki, munafiki, algungumi. Kar ka sake samun baki a cikin lamarin iyalaina. In ka kiya, Alƙur'an zan sa sanda in maka kwab ɗaya. Wala baban za, wala baban za ba Allah ka nane ɗaya kai baka haka ka nanaɗo gurza gunda kawai. Allah.
Dela, haƙuri zaki ku je gida ku sasanta kanku, kar mutane su taru a nan gurin.
Audu, sasantawar me za mu yi? Babu batun sasantawa a nan. Ya bani kuɗi na in yana son zaman lafiya da ni.
Malam Kabiru, dan Allah idan kai har ka ɗauki kuɗinta ka bata kuɗinta mana.
Allahu akbar, Allahu akbar Aududu. Aududu kenan Alƙur'an baka san halin Deluwa da iya lauya magana ba. Ta lankwasa maka magana ta mai da fari ya zama baki. Wallahi sai bu cogala. Mata ta take zaune cikin gida, ina ɗawaine ce da ita dare da rana ba abin da na kasa mata, ina ta samu wasu kuɗi har za ta zo ta rinka burga.
Tambayar ina na samu kuɗi kake?
Eh ƙwarai kuwa tambayar ki nake. To sana'ar me kike yi?
Sana'ar mu ɗaya.
Bayan haka kuma da kuɗin zakkar da Alhaji Maude mai bulo ya bani, na haɗa na saka a cikin baƙar leda na ƙulle na saka a ɗaki, na nema na rasa.
To Malam Kabiru, ka ji abin da ta ce.
Naji. To asirin ki ya tonu algunguma. A nan kire da muzu. Kika zo kika kare ta barwa Allah bintalo. Ta ce kin je kin karɓo zakka gidan Alhaji Maude mai bulo, amma kema da gaske ka ke kasa kasa kika kare ta yarinya nan, kuma kin san kare ta yaro, don da ya kare ta yaro wuta zai je. Yawa, to asirin ki ya tonu munafukar Allah. Ashe kina saraɗawa kina fita kin je kin karɓo. Ke ma yanzu kin fidda zakkar dole. Aududu. Ni kun ga tafiya ta. Yawa.
Malam Kabiru, ka bani kuɗi na ko in kai ƙarar ka gurin alƙali mai farin gemu.
Wai ai wannan riya ce. To ni ina ganin wannan ba daidai ba ne. Allah shi ne ya san abin da yake cikin zuciyar bawansa, amma sai gashi ana yi mana hukunci.
Ah, Sadiq, Husna.
Wannan ba daidai ba ne gaskiya.
To sannu.
Sannan matsala ta biyu da muke fuskanta ita ce, wani lokacin kuɗi yana yanke mana, sai ka ga masu buƙatar sun
Yawwa, to ga biskit da na siyo muku ko? A tafi ɗaki a ci. Gashi Husna.
Baba, mun gode.
zo gare mu, amma babu kuɗi a wajenmu.
Yawwa.
Saboda mun ajiye lambar wayar mu ga duk wanda yake.
Baraka, ba ki ganda ba ne?
To kuma na ganka sai me? Ko kuma so kake sai na ɗauki kana goya ka a bayana tukunna? Sannan ne zaka san cewa na ganka.
Allah ba ki haƙuri. Yawwa. Yawwa. To kin ga wannan atamfofi ne, riƙe ki gani.
Ka ajiye mana.
To, ga kuma lesi. Wannan kayan kwalliya ne. Gele, kayan kwalliya duk naki ne.
Na ji.
Yawwa, to ko ke fa? A Baraka, dan Allah dan Annabi, ki amince da bukatata. Hansatu ta yi min alkawarin zaman lafiya tsakanin ke da ita. Babu saurin tashin hankali. Idan har ta saba min wannan alkawarin da ta yi, daga wannan rana zan auna ta, zan mayar da ita gidansu. A'a, haba Baraka. Dan Allah, dan Annabi, kin ga yara kar su ciwo mu da ke, dan Allah, dan Annabi. Dan Allah, dan Allah ki shiru. Allah ya baki haƙuri. Dan Allah ki shiru.
A Alhaji Mala, ka kawo 120,000 ko?
Eh.
Ok. So yanzu saura 230,000 sannan mu fara shirye-shiryen yi mata aiki.
To, amma likita, tunda an riga an ba da har 120,000, me zai hana a fara mata aikin yanzu? In ya so daga baya sai a ciko kafin a sallame ta.
Ibrahim, I wish I can do that. Just help. But my hand are tied. Gaskiya ba ni da ikon yin haka.
To yanzu a halin yanzu a ce a samo wannan kuɗin ai abu ne ba ƙaramar matsala ba ce gaskiya likita. Amma dai a taimaka a fara aikin, in ya so kafin lokacin za a samo su.
Alhaji Mala, sanin kanka ne fa ka san wannan private hospital ne. Su haka tsare-tsarensu yake ba.
To amma duk da haka ai ya kamata a taimaka mana ko?
Gaskiya in ka ga mun taɓa ta, to an cika kuɗin nan cif sannan za mu taɓa ta.
To shikenan, yanzu ni zan tashi in tafi in yi iya ƙoƙarin da zan yi in ga cewa na ka samo kuɗin nan na kawo.
Shikenan, Allah ya taimaka.
Amin.
Yalla bai, wani abu kake nema ne?
Bala, kai ne?
Eh.
Eh ba komai. Ina cikin ɗin wasu connection cables ne da aka kawo kwanaki. Ah, wai me kake kallo ne?
Da Allah malam ka tafi kai aikinka.
To. Salamu alaikum. Yallaɓai.
Malam Adamu. Ga kujera ka zauna mana.
Yallaɓai, me yake faruwa haka kake irin wannan tunanin haka?
Malam Adamu, ina cikin wani irin hali ne game da yanayin jikin yarinyar waje na Bintu. To shine yake ɗaga mini hankali.
Ya jikin nata?
To da sauƙi za a ce.
Ya ake ciki?
Wallahi kuɗin da suka sa ne wanda za a yi mata aiki shine ya yi masifar ɗaga mini hankali.
Har nawa suke buƙata, yallaɓai?
350,000 banda wanda aka kashe a baya.
What? Wane irin aiki za a yi mata da har za su caji naira 350,000?
To, wallahi appendix ne ya kumbura sosai. Sannan kuma ga ulcer har ya so mu tattaɓa mata hanji. To, ni ban san inda zan samu wannan maƙudan kuɗaɗe haka ba.
An zo wajen, yanzu ya kamata ka yi amfani da damarka.
Wace irin dama kenan, Malam Adamu?
Abin da muka jima muna gaya maka, ka biyo hanyar mu kawai, da tuni yanzu ka fita daga cikin wannan yanayin da ke ciki.
Look, Malam Adamu, get out of my office.
Allah huci zuciyarka, yallaɓai. Allah baka haƙuri.
Sha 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 mara hankali.
A'a, Hajiya Maryam, da kanki kika taho? Ai da kin haƙura na zo har gida na miki cikakken bayani wallahi.
Haba Anti Habiba, ta yaya zan haƙura? Kamar ya in yi haƙuri bayan duk alƙawarin da kika min har yanzu babu wani ci gaba?
Yi haƙuri don Allah, wallahi ina ta ƙoƙari in ga na haddasa gaba tsakanin Alawiya da Anti Larai, amma duk abin da na kitsa sai an warware. Ina ganin ashiri ta masa wanda sai mun yi tsayin daka kafin mu magance shi. A'a, Hajiya Maryam, wannan kuma na me wannan kuma?
Wannan kuɗin a je a yi duk abin da aka san za a yi. Bukata ta dai a tabbatar an raba tsakanin Nazir da Alawiya.
Ai an gama, ni na miki alƙawali a nan wallahi Naziru sai ya saki Alawiya.
Ai ba saki ɗaya nake so ya yi mata ba, saki uku nake so ya yi mata, kuma a gangame a cikin gaggawa.
Ai kar ki ji komai, an gama Hajiya ta.
Dan ne ko zaka ba mu waje?
Ikon Allah, daga sama kika faɗo kenan.
Sai ka ce wata kankara?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole ne mu haɗu mu kawo ƙarshen irin wannan masifa ta cin hanci da rashawa.
Kin gan shi can ma dan halak. Dan da kike kallon.
A sati mai zuwa Sabon shirin.
Wai har ke za a haɗa baki da ke ku ta zagi na a garin nan?
Duk kuma da sa hannun headmaster.
What?
Daɗin Kowa sabon salo.